Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 58. Bulama Babba. Yau ya kasance ranar Asabar wanda ya daidai da 20 ga watan da Bamadu ya tsaida ranar mitin na gida. Tun sassafe na gama shiri na a gurguje don Mama Gana tun asubar fari take jaddada min in zo ta gidan mu taho tare domin su ya Ari ba sa nan, duk sun yi tafiya. Ina fitowa na samu Bawa a falo yana aikin gida wanda makaranta ta ba su domin kar a bar su a ranakun hutun haka. Bawa, ina Maryam take? Me yasa baka je ɗakin karatun ku kayi karatun a can ba? Ina su Anisa fa? Bawa ya ce suna ɗaki da su Maryam Abba. Yanzu Umma Anisa ta yi mata wanka. To maza tashi mu je Damaturu yanzu. Abba, muna da Islamiyya kuma jarabawa za mu zana. Kai na dafe dan na sha'afa da batun jarabawa sam. Hannun shi na ja zuwa ɗakin yaran, na haɗo musu kansu muka fito, sai da na kulle sashen sannan muka nufi sashen Ahmad muka nufa. A guje suka shige suka bar na tsaye. Hajara ce ta leƙo. Bulama, ina kwana? Hajiya Hajara, ya hidima? Amma Ahmad fa? Ai ya fita tun safe, ya ce akwai aikin da zai gudanar a kamfani. Sallama na yi mata kawai na wuce bayan na bata ki. Ko da na je gidan Mama Gana ta gama shiri tana jira na. Ai kuwa ina shiga ta dira min da masifa. Ni dai sai haƙuri nake bayarwa. Muna hanya ne Mama Gana ta ce, wai ni Bulama Babba, baka ji alamar sauyi a muryar uwarka ba tunda Bakura ya rasu ba? Gabana ne ya faɗi ras. Na dubi Mama Gana na ce, a'a, wani abin kika ji mama? Oh, kawai dai in na kira ta sai in ji tana sha min ƙamshi. Duk da na san mutuwar miji akwai ɗaci, amma ai ba mu muka kashe Bakura ba. Sa'in shi ne ya cika, ni na ga kamar ta sauya. To ƙila dai saboda rashin mijinta da ta yi ne, kin san Baba Kura da barkwanci. Mama Gana ta saɓe bakinta kawai, ni kuma na shiga tunanin me yasa Hajja za ta bullo da wannan ɗabi'un. A yanzu da gidan babu abin da suke buƙata sai haɗin kai da sake riƙo da zumunci. Lallai ta ɗauko hanyar wargaza zumunci cikin gidan, amma insha Allah ba za ta samu wannan nasarar ba. Haka ne ta aikin tunane-tunane, hiran ma jifa-jifa muka yi da Mama Gana. Daga baya ma bacci ne awon gaba da ita. Kai tsaye falon Baba Kura muka haɗu kamar yadda aka saba. Wannan taron shine taro na family na farko da aka gudanar babu Baba Kura. Kowa ka kalla da ɗan guntun hawayen shi a idanuwan shi. Mama Gana ma tana shigowa ta fashe da kalan nata kukan. Ni dai hawaye kawai nake sharewa da bayan hannayena. A kusa da gunsum na zauna. Bamadu ne ya fito ni da hannun shi ya nuna mini kusa da shi. Dawowa na yi na zauna a kusa da shi. Allah ya gafarta ma iyayenmu da ƴan uwanmu, ya gafarta ma dukkan muminan duniya baki ɗaya. In tamu ta zo Allah ya mana cikawa da kyau da imani. Bulama Babba, a matsayinka na shugaba kuma jagoran gidan nan, tashi ka buɗe taron da addu'a domin mu gudanar da abin da ya tara mu a nan. Wasu na san suna uzuri. Umarnin Bamadu na bi ta hanyar miƙewa na buɗe taron da addu'a mai tsayi. Daga bisani na zauna kaina a ƙasa. Na tara wannan taron ne a bisa dalilai. Na farko, ina son zan soma da sake jaddada maganar zumuncin mu. Sannan ina so 'ya'yanku tun yanzu ku zaɓa musu matayen aure, maza mazan kenan, domin a saka cukuɗuwa. Ta hakan ne zumuncin zai sake yin ƙarko da yardar Allah. Mu yi haƙuri da kayukan mu, mu yi haƙuri da 'yan uwanmu, banda riƙo, duk da na san ba a yin wannan halin a cikin wannan ahalin. Amma duk wanda yake da abin faɗi ya yi bayani. Duk wanda aka yi wani abin da ranshi ya sosu ya sanar kafin in ɗaura daga bayani na. Shiru Bamadu yayi yana sauraron ko da mai ƙorafi. To ni dai Bamadu, ƙorafi na biyu ne kacal, kuma dama irin wannan ranar nake jira in faɗi abin da yake raina. Hajja Gana, tunda Baba Kura ƙasa ta rufe idanuwan shi, shikenan mata ta soma cika tana batsewa. In an kira ta a waya sai ka ji tana magana kamar wata 'yar tauri. To ta fito fili ta yi bayani in akwai abin da yake damunta sai mu ji. In kuma rabon gadon da aka gudanar ne bai yi mata ba sai ta yi bayani a gaban kowa. Ƙorafi na biyu akan Yohanasu ne Madu, ni dai fushi da yarinyar nan da kake yi ya ishe ka haka nan, tunda dai tana iya bambance fari. Ba Madu ya dakatar da Mama Gana ta hanyar ɗaga mata hannayen shi. Gum ta yi da bakinta. Kallon shi mayar kan Hajja. Kin ji abin da Mama Gana ta faɗi? Kina da abin da zaki ce dangane da wannan tuhumar da take yi miki? Kallon ta na yi rannan nata a mugun ɗaure ta ce, babu wani abin da kowa yi min, damuwar mutuwar mijina ita ce ta dame ni. Ya kamata a yi min uzuri, ba don rabon gado ai na san ba da ka aka yi ba. Asali ma Bature ne ya zo da malaman da suka yi rabon gadon. Bamadu ya ce, to Mama Gana, kin ji amsar ki. Akwai wani mai ƙorafin? Shiru babu wanda ya tanka hakan ya nuna babu kenan. Sai Bamadu ya ɗaura bayanin shi da cewa, sai magana akan ya gaji da yana iyalan bana, ni da su mun daidaita tsakaninmu, zan aure su su zauna a ƙarƙashina domin faɗaɗa zumuncinmu. Sai kowacce ta ci gaba da zama a ɗakin ta. Na tabbatar yara za su yi farin cikin hakan. Dan falo ya ɗau suwa sai hamdala ake yi. Bayan an nutsi ci gaba da magana, yau za a yi ɗaurin auren insha Allah. Sai maganar mata matan cikin gidan nan, surukai da muke da su da namu yaran da suke gidan jan wasu, na ba kowacce ₦20,000 20,000 ba don komai ba.
Ba dan mazajensu sun gaza ba, kyauta ce daga baban yaran Bulama Babba. Ga kwali nan tun jiya na sa Dala ya ware 20,000 20,000 ka miƙa wa matan. Surukan gidan in an gama taro sai a ba su nasu. Miƙewa na yi na bibbi su da 20,000 20,000 ɗin nan, sai godiya da washe baki suke faman yi. Sai da falon ya kuma nutsuwa sai Bamadu ya ci gaba da magana. Na samo ƙorafe-ƙorafe masu tarin yawa akan gidan farfaɗo da rayuwar masu shaye-shayen muggan ƙwayoyi da muka miƙa Yohanasu, har mijinta yana kai koken shi wajen mahaifiyar Ahmad nashi. Ta zo ta same ni, hatta dattawan unguwa sun tare ni da zancen, haka dangin Innana suka yi ta sintiri duk dai akan batun. To ku sani baƙin Yohanasu ba ne yasa na miƙa ta wannan gidan ba, kuma ba wai ban san gidan suna azabtar da marasa lafiyar ciki ba ne. Asali ma irin labaran duka da azabtar da su da ake yi ne yasa na yanke hukunci kan Yohanasu can. Hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Ana iya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Daga cikin ku wasu sun kai mai Yohanasu ziyara sun dawo da kuka, wasu an ba su labari irin rama da duhun da Yohanasun ta sake yi, duk kowa ya shiga tashin hankali. Wallahi wallahi tashin hankalin da nake ciki yafi naku, yafi na Innana, yafi na Bulama. Ban sake yin bacci mai kyau ba tun ranar da na yi tozali da Yohanasu a Dawanau. Wannan hukuncin da nake akan ta shine hukuncin da ya dace da ita, kuma shine zai faru akan duk wanda ya kasa rungumar kaddara ya faɗa hidimar shaye-shaye, mace ko namiji. Babu ragiya a tsakanina da duk wanda zai ɓata mana suna ya lalata rayuwar shi, ya saɓi Allah domin wani biyan buƙatar shi. Tun wancan watan Malam Rilwanu ya ce za mu iya dawowa gida da Yohanasu a ci gaba da sa mata idanu, ni kuma na ce ya barta ta sake da kuwa tukunna. Iya duka alhamdulillah ta da ku ta sha rubutu ba dare babu rana, addu'a nake mata don samun lafiya. Jiya Malam Rilwanu ya sake kira na ya ce Yohanasu ta warke sumul kamar ba wannan Yohanasun ba. An kawo mata lakamis ɗin ma ta fashe da kuka tana ambaton Allah. Alhamdulillah zuwa ƙarshen wata Yohanasu za ta dawo cikin iyalanta. Idanu na lumshe ina jin wani irin farin ciki na fuskata, sai hamdala ƴan uwana suka shiga yi suna jinjina maganan Bamadu. Inda mai abin faɗe ya faɗa, ni kam na gama, in ɗaurin aure suna jira na a waje, cewar Bamadu. Hajja ta ce ina da magana da nake son na isar muku nima, ina so ko da babu taron nan in haɗa iya taron gida. Tunda ta soma magana gabana yake faɗuwa. Sati 2 masu zuwa insha Allah ɗaurin auren Bulama Babba rana irin ta yau zai auri ɗiyar wajen Bature Yalwan gidan. Gabaki ɗaya falon babu wanda wannan batu bai jijjiga ba, ni kaina na kaɗu da jin wannan batu. Mu yaran gidan muka yi tsuru-tsuru, matan gidan kuwa kowa ya saki baki. Akan wani dalili zaki ce Bulama Babba ya auri Yalwa? Yarinyar da ta riƙe ita zaki haɗa da Yohanasu su zauna tare? Yarinyar da ta kasa zaman gidan Bature tana can Yobe tana yawon ta kwararo kwararo, wallahi baki isa ba Hajja. Oh, yanzu na gano kishi yasa kike ma mutane gani gani ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Madu, kana jin abin da wannan matar take cewa ko? Ma magana ce ke magana cikin zafi, ran tari ya gama hargitsewa, ta miƙe tsaye. Ya Bagulaji ta ce, to duk da dai baki sanar da mu meye manufarki na san haɗa auren Yalwa da Bulama Babba ba, amma da dukkan halamu yaron ba so yake yi ba. Ni ina ganin in dai baya so da an yi haƙuri an bar yaron nan da matar shi. Ya inna na uwar kawaici ta ce, akan me za ku ci haka? In aka yi haka ai tamkar ba a ma Hajja adalci ba ne. Tana da damar ba Bulama Babba duk matar da take ganin ta fi daidai da rayuwar ɗanta. Fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya. Na fama magana ta dire a ƙasa tana kuka. Saboda an ga Bakura baya nan ƙasa ta rufe idanun shi, za a kawo mana rabe-raben kai. To a matsayina ni a cikin gidan nan ina da ƙarfin faɗa a ji dole, wallahi ko kuna so ko baka so. Na riga da na gane take-taken ki tun lokacin da Yohanasu ta faɗa jaraba wannan kike cikin fushi da kowa. Ke kin mance sanda naki dan wata 'yar iska ta raba ku da shi, ko waye ba ko waya baya iya muku? In ce ba Yohanasun bace ta yi uwa ta yi makarbiya wajen kawo da shi saiti ba. Duk abin da ya faru da Yohanasu, Bulama Babba da tsohuwar matar shi sun suka yi mata sila, ita kuma tsantsan biyayya ya sa ta ci gaba da zaman. Yanzu daga yaro ya samu dukiya shine Bature yake ƙoƙarin ganin ya shiga tsakaninku. A lokacin da shi Bulama Babban ya ce cikin ukun da tsohuwar matar shi ta sa shi, ai a lokacin ya dace Bature ya sadaukar ya ba Bulama Babba Yalwa su je su gwabza da Zubaina, tunda dama duk 'yan duniya ne dukkan su. Duk wannan maganganun cikin zafi ma magana take fesar da su. Dukkanin abin da take faɗa gaskiya ne kuma. Hajja ta miƙe tsaye ta ce, a yi ɗinki ma magana, dan kina ƙanwar mijina ai baki isa kin taka ni na ƙyale ki ba. Ya nasu ba sai da ta rasa darajar ta ba ne aka liƙa ma Bulaman ba. Me yasa tunda darajar ta ba aura mishi ita ba? Sannan da kike zancen Yalwa 'yar iska ce, amma kin san ba a taɓa kama ta yi ma iyayenta ƙarya an yi mata fyaɗe ba ko? Ya nasu kuwa shaye-shayen da ta je ta yi 'yan iska, abokanta 'yan iska suka tare su suka yi mata fyaɗe. Madu isa Bakura ya rurrufa aka ba Bulama ita, don haka a wannan karan sai ya auri Yalwa ko kuma ya saki Yohanasu. Ƙasa tamkar ta tsage in faɗa nake ji tsabaragen kunyar da ya Innana da Bamadu. Hawaye sosai Bamadu yake zubarwa.
Kuka kuwa har da shishshiƙa. Abin da ya ji hankalin kowa kenan har hayaniyar talafa. Sautin kukan shi ya cika falon tab. Dukkan mu mazan muka isa gare shi muna rarrashin shi, amma sai ɗaga mana hannu yake yi akan mu bar shi yayi kukan shi. Mama Gana tana kuka tana faɗin, ku bar shi ya kuka Bulaman babba. Hajja Gana tana son kawo rikici da gaba a tsakanin iyalan Madu da Bakura. Kin ci amanar ɗan uwanmu, ashe lumbu-lumbu kika yi mishi saboda kin san zai iya haƙura da ke saboda farin cikin dangin shi. Hajja ta shigewar ta ɗakin ta tana fisar da maganganu masu kaifin gaske. Bamadu ya ɗaura ya ce, kar kowa ya ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin komai. Wannan na san shine na farko da ya taɓa faruwa a wannan zuriyar. Ina mai baku haƙuri. Hajja Kana tana nan a matsayin uwa a cikin wannan gida, kuma matsayinta yana nan dam. Alkailanta za mu kalla ba wannan abin da ta aikata ba. Na san a cike take da zafin mutuwar Bakura ta dalilin halin da ya hana ta jefa rayuwarta. Ku tashi ku je, Allah ya muku albarka. Kai kuma Bulaman babba, da kaina zan kai kuɗin aurenka zuwa wajen Bature. Allah ya muku albarka. Mama Gana, ki daina kukan, ya isa, ki yi haƙuri, kar ki sake cewa komai. Wallahi tallahi Madu, baka isa ka tursasa Bulaman babba ya auri Yalwa ba. Akan wannan lamarin zan iya yin fito na fito da kowa. Na faɗa ma, wannan shine karon farko da muka yi gaddama da juna. Kar ka bari in hasala in yi abin da zan ƙara shi rayuwata a prison. Miƙewa ta yi ta fice tana share majina. Kamar kowa jira yake yi sai aka so mu fita. Matan duk suka yi sashen iyaye mata. Su Aisa kuma suka shiga ciki wajen Hajja. Mu kuma ƙofar gida muka nufa don gudanar ɗaurin auren da za a yi na Bamadu. Sunturi take yi a farfajiyar falonta, kanta yayi matuƙar ɗaukar zafi sosai. Ta ji zafin maganganun Hajja Gana matuƙa gaya, har tana ji kamar ba za ta iya mancewa da wannan lamarin ba. Wannan ranar rana ce wacce ba za ta gogu a tarihin rayuwarta ba, kuma tana ji kamar ƙarshen zaman Bulawan babba da Yohanasu ya zo. Ya Bagulaji ce ta shigo jikinta a sanye, ta dubi ya Innana wacce idanuwanta ya kaɗa ya zama jawur da shi. Innana, kin ga wani sabon al'amari da ya ɓullo cikin gidan kuma daga rasuwar Baba Kura al'amura sun soma jagulewa. Ga can Mama Gana ta sake koma ɓarin Hajja Gana sai da ciki suke yi. Kin san Mama Gana ba kansar ba ƙanwar lasa bace. Gashi mazan gidan duk suna wajen sha'anin ɗaurin aure. Su Fanna dai da surukan gidan nasa suka kwashe tuwon 'yan ɗaurin aure. Mu je don Allah mu same su gudun kar a yi ɓatacciya. Gashi hankulan surukan gidan duk ya koma falon Hajja Gana. Ya Inna na bata ce komai ba, ta sa kai ta fita. Ya Bagulaji ta bayanta har zuwa cikin falon. Waye bai san Innana ta gama mallake Madu ba, hatta Bagulaji sau nawa ta sha kawo ƙarar Modu kan fifita Innana da yake yi. Ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Ita ce kamar da ta a kunnen ya Innana. Ji ta yi da ta sani bata shiga falon ba, balle har ta ji wannan kaifaffar maganar. Mama Gana ta ce, amma kin cika butulu Hajja Gana, za ki sha mamaki insha Allah. Sai Bulawan babba ya saki ya hana su tunda ba shi ba ne autan maza. Ni sai yanzu na ji daɗin yadda Zubaina ta dinga hana ki bacci. Ke da ɗanki baki da matsayin da za ki kira wayar shi ya ɗauka. Allah ya ba mu lafiya. Fu Mama Gana ta fita tana ihun kuka. Ya Innana ta ƙura ma Hajja Gana idanu tana mai cike da mamakin yadda dukiya ta rufe mata idanu. Har take kyashin Yohanasu ta ci wannan dukiyar. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai tuno maganar ba ta da amfani kwata-kwata. Fita kawai ta yi, ya Bagulaji ta bayanta. A tsakar gida suka iske Mama Gana tana birgima. Shigowar su ba Madu kenan suma an gama ɗaurin aure. Ana kan yin walimar cin abinci. Fanda ta ce ta kira su zuwa wannan lokacin. Surukan gidan sun fahimci inda aka dosa, sai dai mazajen nasu sun musu umarni da kowacce ta wuce ɓarinta. Modu Bulama ya saki ya hana su shine abin da nake so. Wallahi ba za ta ci gaba da zama da shi ba, ya je ma uwar shi biyayya. Bulan babba dam na ji gabana ya faɗi jin furcin Mama Gana. Bamadu ya ce, ki daina wannan maganar Mama Gana a tsakar gida gaban yara, ke sai yaushe zaki girma ne? Ni kaina da kika ga na yi shiru zan ɗau matakin da zai kwanta ma kowa a rai. Kowacce ta shirya ta koma gidan mijinta. Bulama, ka ɗauki Mama Gana koma ka kwashi yaran. Wakil, ka je gareji ka fito mana da mota, za mu yi wata 'yar tafiya. Kai Dala, ka je ka sami jama'ar da ke waje. Ni dai gabaki ɗaya sun gama rikirkita lissafi na. Sun gama rikirkita min lissafi na. To masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Bismillahirrahmanirrahim.